A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girma mai albarka. Wannan sirri yan uwa za su yi mamakin ganin shi, kuma yan uwan da muka ba su suka jarraba suka muna godiya da sa albarka, wallahi su ma za su yi mamaki. To saboda haka yan uwa, kada a damu, wannan haraka na taimako ne insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka baka ka samu kai ka dace, shi yasa za mu ba wani shi ma ya dace kuma ya yi. Wannan sirri, kafin ka samu ire-iren wannan sirri da wahala, domin wallahi wani ko da kuɗi ka bayas ba za a baka shi ba. Saboda haka yan uwa, muna roƙo saboda Allah, dan Allah dukkanin wanda ya samu ya ci karo da wannan bidiyo ya taimaka ya tura ma ko mutum guda ne domin shi ma ya amfana. Wallahi yadda muke yin wannan aiki, wallahi muna an san wajen 50,000, 70,000, wani ma har 100,000 muna ansa ga wannan sirri mai girma. To amma gashi za mu baya a wannan channel namu sadaka saboda Allah, kyauta za mu ba da shi. Yan uwa za su yi mamakin wani sirri ne wannan sirri, maganin ƙanjamau ne, HIV. Wasu yan uwa suna ɗauka cewa wai wannan cuta ba ta da magani. To Allah ne mai magani, kuma Allah ne shaida, kuma shi ke da magani. Wanda muka ba wannan sirri kuma suka yi, wa'inda suka jarraba wannan sirri suka yi kuma suka samu lafiya da taimakon Allah, to za su gani kuma za su ɗauka su ba 'yan uwa. Wasu muna rubuta musu ne, wasu kuma muna tura musu, kamar wa'inda ba su a nan Najeriya ko wa'inda suke nisa da mu, insha Allahu ta'ala. To wannan sirri dai, dan Allah 'yan uwa, har yanzu dai muna neman wannan alfarma, dukkanin wanda ya samu ya taimaka ya tura ma dan uwan shi. Kai ko da wannan ciwo bai damun ka, ka san wani dan uwanka wannan ciwo na damun shi, dan Allah ka tura mashi, ko ka ɗauka ka kai mai ya jarraba, wallahi sai ya ma godiya da sa albarka. Wannan maganin HIV ba boyayye ba ne, sananne ne kuma babban magani ne wanda gaskiya mu dai da shi ne shi muka sani, to naka shi ka sani. Insha Allahu ta'ala wannan magani ya fito daga babban malami Shehu Rauhani, Shehu Adiyatu Abdulhamid, wanda ya rubuta littafin Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana. Wannan malami Shehu Rauhani, Shehu Adiyatu Abdulhamid, malami mai girma da daraja, mai ilimi, wanda ya rubuta littattafai na asararu sama da 100. Wannan malami mai girma ya fitar da wannan babban sirri domin 'yan uwa da suke fama da wannan matsala su warke. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan zilu min alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. To hakan gaskiya ne, Allah dukkanin wata cuta da ya saukar kuma ya saukar da maganinta. Ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Lallai insha Allah ta'ala wannan magani idan kai amfani da shi, wallahi kana fara amfani da shi zaka tabbatar da kana samun lafiya, kuma idan ka kai adadin ka warke kenan har abada. Yan uwa, kada a ɗauka kamar wani dai surkulle ne ko dai wani abu, wallahi dai zaka dai yi mamaki ganin cewa wannan cuta an ce ba a warkewa, amma kai ga ka ka warke. Dan uwa almajirai, a ɗauke shi kuma ana amfani da shi, dukkanin wanda ya kawo maka irin wannan aiki. Afuwan, an ɗan kira mu. Dukkanin wanda ya kawo ma irin wannan aiki, to ya kasance ka mashi kuma saboda Allah, sannan kuma ka anshi abin sadaka mai tsoka, domin wannan sirri mai girma ba a to wannan dai sirri dai mun ba da shi ne saboda Allah. Kuma wallahi dukkanin wanda ya amfani da shi, wallahi idan ka yi amfani da wannan sirri kana da wannan cuta, wallahi sai ka warke da izinin Allah. Saboda haka kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana wannan alama na subscribing wadda ke nuna cewa kai ɗaya ne daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka je ka danna mana like a wannan bidiyo, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin kowane lokaci muka ɗaura babban sirri YouTube ne za su fara sanar da kai. Sannan daga bisani idan ka gama kallon wannan bidiyo, ka yi sharing a 'yan uwa Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram. Don Allah a taimaka a yi muna sharing ɗin wannan bidiyo domin taimako ne saboda Allah. Kamar yadda muka taimaka muka yi bayanin wannan babban sirri, to kai ma ka taimaka ka tura ma wani, kai ma za ka samu lada daga Allah insha Allahu ta'ala. To wannan sirri kada ka ce wai abu ne mai wuya, a'a, ba abu ne mai wuya ba kamar yadda ka sani. A wannan Daga babban malami, ya ce za ka samu farar takarda, sai ka rubuta wannan hatimi da kake gani ƙafa. Idan ka rubuta shi a farar takarda, sai ka wanke shi da ruwa lita 1.5. Za ka rubuta da miski da za'afaran a farar takarda. Idan aka rubuta a farar takarda, sai a wanke shi da ruwa lita 1.5. Yan uwa sun san lita 1.5, wanda kuma bai sani ba yana iya tambaya. Ya ce sai majinyaci ya riƙa shan kofi ɗaya a kowace rana. Insha Allahu a kowace rana kofi ɗaya, insha Allahu ta'ala kofi ɗaya za a sha a kowace rana. Wannan da aka rubuta shine za a sha tsawon sati guda. Insha Allahu tsawon sati guda za a sha. Haka za a ci gaba da yi. Idan aka shanye wannan sati guda, sai a ƙara rubuta wani shi ma sati guda. Haka za a yi tsawon sati 7 insha Allahu ta'ala. Tsawon sati 7 za a rubuta kenan insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala an warke kenan da taimakon Allah lallai insha Allahu. Saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking da danna subscribe domin kowa ya amfana. Insha Allahu ta'ala da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara.